Daga ina ne? Walamma duriba ibn Maryam masalan ko? Allah ce walamma duriba ibn Maryama masalan idza qaumuka minhum yasuddun. Yayin da muka sanya misali, yayin da muka sanya wani misali, yayin da aka sanya wani misali ga Isa ɗan Maryamu, idza qaumuka, sai ga mutanen ka ya Rasulullah Qurayshawa, yasudduna, suna annashuwa, suna shewa cewa buƙatar su ta biya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da ya faru ga wannan aya, musan a nan a taƙaice, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tattaunawa da Qurayshawa, manya-manyan Qurayshawa, yana jan hankalinsu akan cewa su daina bauta wani Allah. Wayannan gumaka da suke bautawa, da su da masu bauta musu, da su gumaka, duk za a sa su a cikin jahannama, duk za a kona su. Wanda ko za a kona shi, idan me za ka zo kana bauta masa? Domin Allah ya ce innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam. Ku da abin da kuke bautawa ba Allah ba, to duk ta jahannama ta ishe ku, duk za a kona ku a to lokacin da ake tattaunawa, akwai wani kafiri ana kiransa Ibn Ziba'ara. Ibn Ziba'ara to sai ya zo sai yake cewa da Yahud, yake cewa da su Qurayshawa, ni ko tun da haka ne yau kuwa wato zan kure Muhammadu akan wannan da yake cewa wai duk abin da ake bauta, mu da wanda ake bautawa din, dukkaninmu ta jahannama ta ishe mu. Sai tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ce shi, ka ce da mu da abin da muke bautawa duk muna cikin wuta ko? Sai ce ƙwarai. Ya ce to wannan mu kaɗai ne ko ko duk waɗanda suka bauta wani Allah su ma da su da abin da suke bauta suna wuta? Kada mu ce duk abin da kuke bautawa ba wani Allah ba, duk kuna cikin wuta. Ce to in haka ne kuwa, a ce Isa ɗan Maryam shi ma za a kona shi a wuta, Uzairu ma haka, mala'iku ma haka, domin duk waɗannan ai an bauta musu. To lokacin da suke wannan magana, sai kuma su Qurayshawa sai suka yi annashuwa, suka yi ihu, suka yi shewa cewa yau gashi abin da ba shi ta mana an sa mutum kenan a kwana ko mana an sa wa mutum hujja akan maganarsa. Kuma suna musun wannan ayar a cewa innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam. To bayan kuma a gaba Allah yana cewa innal ladina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun. Ibn Zabara a nan abin da bai duba ba, lalace innakum wa ma ta'buduna, da abin da kuke bautawa, ma'ana ana nufin irin wannan gumaka kenan, ba a ce innakum wa man ta'buduna ba, da kuma wanda aka bautawa. Saka wa ma ta'buduna, daga da su ake, ana nufin waɗannan gumakan nasu, da duk wanda yake bautawa wani gunki, to wannan zai kasance tare da shi suna cikin wutar jahannama. To shine Allah sai saukar da wannan bayani, yake cewa walamma duriba ibn Maryama matsalan, lokacin da aka buga wani misali ga ɗan Maryamu, shine Annabi Isa. Ma'ana lokacin da Ibn Ziba'ara ya buga wannan misali, Allah ce idza qaumuka minhu yasuddu, sai ga mutanen ka suna shewa, suna ganin sun zo da wata hujja. Sai Allah ya ce wa qalu, sai inda suka faɗa suka ce a alihatuna khairun amhu, a alihatuna, iyayen gijinmu da muke bautawa su ne suka fi, su suka fi amhu ko shi Annabi Isa, ma'ana ko Annabi Isa, domin Annabi Isa yana cikin wuta kamar da suka ambata, to ba komai mu ma an ce iyayen gijinmu suna wuta, ba komai. Sai Allah ya ce, farko Allah ya ce ma darabuhu laka illa jadala, ba su sanya maka wannan zance ba Sai dan jayayya. Amma ba su gaya maka wannan magana dan suna so su tabbatar da gaskiya ba, dan suna so su fahimci gaskiya, su gane wani zance ne na gaskiya, wani ne ba na gaskiya ba, ba wani ne ba a gaban su ba. Kawai abin da suka faɗa maka jadalan, suna faɗa maka haka ne kawai saboda tsananin husuma, su yi jayayya ko da akan ƙarya ne. Ma'ana sun sanya maka wannan misali akan a yi jayayya, a yi musu. Manufarsu a nan shine su yi rinjaye ga wanda suke musu da shi, ko da kuwa su ne akan ƙarya, amma ba wai suna nufin cewa wai a tabbatar da gaskiya ba. Domin shi Ibn Ziba'ara ba zai ɓuya gare shi ba, ya sani cewa Isa ɗan Maryam ba ya shiga cikin wuta ba, ya sani, ya sani, kuma ya san Rasulullah, ya sani, amma kawai ya faɗi wannan ne kawai dan tsananin jayayya kawai. A cikin Allah yana nuna mana kan cewa akwai mutane da su kullum burinsu shine su yi musu, in sun yi musu su yi rinjaye akan wanda suke neman musu, ko da wanda suke rinjaye a kansa shi ke kan gaskiya, su suke kan bata. To a wajen Allah babu riba dan ka yi jayayya, ka yi jayayya, ka yi galaba akan wani, mutukai shi ike kan gaskiya, kai ke kan bata, to wani abu ba zai amfane ka ba a wajen Allah. To suna da shi ma darabuhu laka illa jadala, ba abin da suke nufi sai dai jayayya. Bal ba haka nan ba, hum qaumun khasimun, da mutane ne masu tsananin husuma, masu kare ƙarya, masu kare ƙarya, babu ruwansu. To in suna magana da akan Isa ɗan Maryamu, bari a yi musu bayanin waye Isa ɗan Maryamu. Allah ya ce in huwa, ai shi Isa ɗan Maryamu, in huwa illa abdu, Isa ɗan Maryamu bai zamo ba face bawa ne, bawa ne daga cikin bayan Allah. An'amna alaihi, Allah ce da muka yi masa ni'ima. Kaga Allah ce muka yi masa ni'ima, kaga kuma kan ko ni'ima Allah ya yi musu. Muka yi masa ni'ima yadda Allah ya ba shi annabta, ya ɗaukaka shi da manzanci, amma ba Allah ba ne ba, ba kuma ɗan Allah ba ne ba, kuma shi bai san ma an bauta masa ba. Sai ce waja'alnahu masalan li bani Isra'il, da kuma muka sanya shi ya zama wani misali na izina, wani babban misali na ban mamaki ga banu Isra'il. Misali na ban mamaki yadda za a kafa hujja da shi akan wani iko na Ubangiji, yadda Allah ya samar da shi da mahaifiya ba tare da uba ba. Allah ce walau na to wannan shine Isa dan Maryam, mun sanya shi haka ne kawai da misali ga banu Isra'il. Walau na sha, Allah ce da mun ga dama, la ja'alna minkum mala'ikatan, da sai mu sanya mala'iku fil ardi yakhlifuna, a doron ƙasa suna bai wa juna. Ba ku za mu sa ba, sai mu sa mala'iku, in wannan sun tafi wannan su zo, kamar yadda kuma kuke doron ƙasa, wasu ku sun tafi yanzu ku ne, kuma wata ran ba nan wasu ne. To wannan rayuwa ta ƙasa da sai mu sa mala'ikun da Allah. Wa innahu, haƙiƙa shi Isa ɗan Maryam, la ilmun lisa'ati, wata alama ce lisa'ati ga ranar tashin alkiyama. Wannan shine fassarar Abdullahi ɗan Abbas da Qatada da wasu daga cikin magabata, cewa wannan lamiri na wa innahu yana kuma kan Annabi Isa alaihi salam. Idan hakan ko ya tabbata, to wannan aya ta ita ma ɗaya ce daga cikin dalilai da suke tabbatar da cewa Annabi Isa alaihi salam zai sauka a ƙarshen wannan al'umma kafin tashin alkiyama, kamar yadda hadisai da dama suka zo da wannan bayani. Hadisin Buhari, yushaku an yanzila fikum Isa ibn Maryam hakaman hakaman, ya kusanta cewa Isa ɗan Maryam zai sauka zuwa gare ku, lalle zai sauka zuwa gare ku. Wani yana daga cikin alamomin alkiyama guda 10 manya-manya. To wa inda Duk da cewa wasu cikin malamai sun fasara wa innahu sun kai lamirin zuwa Alqur'ani, amma aka dubi yadda aka koro bayanai, lamirin nan yana komawa ne kan Annabi Isa, domin a kansa ake magana. Wa innahu la ilmun lisa'ati, hakika Annabi Isa wato alama ce ta alkiyama, fala tamtarunna biha, lalle kada ku dinga kokonto a cikin lamarin alkiyama. Allah ce wattabi'uni, ba za a matsala ce da matsala ka faɗa musu ki wattabi'uni, ku bi ni, ku bi shari'ata, ku bi shari'a wanda aka aiko ni da ita. Hadha siratun mustaqim, haƙiƙa biyayya ga manzon Allah wannan shine tafarki wanda yake madaidaici. Wala yasuddannakum ash-shaytan, lalle ya ku mutane ku kiyaye, ku kula, lalle kada shaytani ya kange ku, ya kange ku ga barin biyayya ga Allah, ya kange ku ga barin biyayya ga manzon Allah. Shine kada bana kada shaytan ya sa muku wasu wasi, ya kautar da ku ga barin bin gaskiya. Innahu lakum aduwwun mubin, domin shi shaytan wato maƙiyi ne gare ku, mai bayyana ƙiyayya. Ƙiyayyarsa ce ta sa ma ya yi ƙiyayyen da Annabi Adam alaihi salam ya bar aljanna, kuma ƙiyayyarsa ce gare mu ya yi alwashi cewa duk ‘ya'yan Adamu sai ya kautar da su ga tafarkin Allah, sai ya haramta musu komawa gidan aljanna wanda shine mazaunin babansu na farko, shine Adamu alaihi salam. To maƙiyi ne gare mu, kuma ɗan adam ba shi da wani maƙiyi sama da shaitan, domin ba ka da wani maƙiyi wanda zai hana ka samu rahamar Allah, ba ka da maƙiyi wanda zai hana ka yi biyayya ga wanda ya halicce ka, babu ka da maƙiyi fiye da wanda zai hana ka ka sami gidan rahama, ya yi ƙoƙarin ya kai ka ka sami gidan azaba. To wannan Allah ce maƙiyi ne mai bayyana ƙiyayya gare ku. Walamma ja Isa bil bayyinat, yayin da Annabi Isa ya zo wa mutanensa da bil bayyinat, da hujjoji, mana shine kamar ayoyi bayyanannu, kamar mu'jizoji ko kuma shari'o'i bayyanannu. Qala, Annabi Isa ya ce, qad ji'tukum bil hikmati, hakika na zo muku da hikima, shine na zo muku da shari'a ta Ubangiji. Wa ubayyana lakum ba'd alladhi takhtalifuna fi, kuma na zo muku dan na bayyana muku shashin abin da kuka saɓani a cikin sa. Allah ce shashin abin da kuka saɓani a cikin sa shine ma'ana al'amuran addini, domin ba al'amuran da kuka saɓani ga baki ɗaya ba, akwai al'amuran duniya da kuka saɓani, to wannan ba shine abin da aka turo annabawa ba. Ginshikin abin da aka turo annabawa shine su yi muku bayani akan kusan mahaliccin. Shi ne sai ce ba'd alladhi takhtalifuna fi, shashin abin da kuka yi saɓani a cikin sa shine al'amuran addini. Fattaqullaha wa ati'un. Annabi Isa ya ce ku kiyaye Allah, ku kiyaye dokokin Allah, ku ji tsoron Allah, wa ati'un, ku bi ni cikin abin da nake umarta ku zuwa gare shi. Inna Allah rabbi. Annabi Isa ya ci da bayanin cewa wannan duk bayani kan cewa su bai da suke magana Annabi Isa, to ga fa abin da Annabi Isa yake faɗa. Gumakansu suna yin wannan bayani. Inna Allah huwa rabbi, hakika Allah shine Ubangiji na, wa rabbukum, kuma shine Ubangijinku, fa'buduhu, ku bauta masa shi kadai. Wannan shine bayanin Annabi Isa. Hada, kuma wannan kira da ne muku na cewa Allah shine Ubangiji na, Ubangijinku, Allah shi kadai ake wa ibada, siratun mustaqim, wannan shine tafarki wanda yake madaidaici na daidai, wanda zai sadar da mutum zuwa alheran Ubangiji. Zana ce fahtalafa al-ahwa, sai jama'u suka yi saɓani a cikin sha'anin Annabi Isa min bainihim, a tsakankaninsu, inda suka yi saɓani a kan lamarin Annabi Isa. Amma dai wannan abin da aka yi muku bayani shine lamarin Annabi Isa. Amma bayan Allah ya ɗauki Annabi Isa sai suka yi saɓani, yadda wasu suka ce hakika.
Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne. Wannan shine aqidar mabiya Annabi Isa na farko, kuma shine mabiya aqidar mabiya Annabi Isa wanda suka zo bayansa suke kan tafarkin daidai. Wasu kuma suka ce shi Allah ne, alloli guda uku ne, to shi ne ɗaya daga cikin alloli ne. Wasu kuma suka ce a'a, ɗan Allah ne, Allah yana nan amma wannan shi ne ɗansa. To wannan shi ne saɓanin da suka yi. Shi ne Allah ya ce fa wailul lil ladina zalamu, amma kuma halaka da kuma tsananin azaba ta tabbata ga waɗanda suka zalunci kansu, waɗanda suka kauce kan gaskiya, suka kauce wa tafarkin Annabi Isa alaihi salam. Min azabi yawmin alim, daga azabar wuni wanda yake mai raɗaɗi, ko daga azaba ta wuni wanda yake azaba mai raɗaɗi. Allah ya ce hal yanzuruna illa sa'a, wa'annan mushrikai babu abin da suke sauraro ya Rasulullah illa sa'ata, ba shi kawai alkiyama, an ta'tiyahum baghtatan, za ta zo musu kuma ba su ba tsammani.
Ƙara lafiya.
Wa hum la yash'uruna, alhalin suna masu rafkana, ba sa sani. To bayan Allah ya faɗi wannan, Allah kuma sai ya jawo hankalinmu. Wannan haɗin kai da mushrikai suke yi, da soyayyar juna, da taimakekeniya da suke yi, to sani kan cewa duk wata haɗuwa ta soyayya wanda ba a yi ta lillahi ba, to ƙarshen ta inna lillahi. Duk wata haɗuwa in dai a ciki babu Allah, me ma'ana babu Allah? Shine babu tabbatar da abin da Allah yake so. Shine shi al-akhillah, masoya, yawma idin, a wannan rana ta alkiyama, ba'dhum li ba'dhin adu, shashin su za su kasance makiya ne ga shashi, illa almuttaqina, sai masu tsoron Allah. Sai soyayya da aka gina ta akan tsoron Allah, shine a gina ta akan abin da yake Allah ya yarda da shi. Amma duk wata soyayya da wata abokantaka da wata alaƙa da ake haɗa ta a duniya ake jin daɗi, to wannan soyayya da wannan abokantaka da wannan alaƙa a ranar alkiyama wallahi sai an yi da na sani. Sai kowa ya yi da na sanin da ban riki soyayya da suwana ba, da ban yi alaƙa da suwana ba. Ƙiyayya za ta zama saboda abin da aka girba. Sai mai illal muttaqina, sai masu tsoron Allah. Shi yasa malam mai Akhdari ya gama karatu ya ce in za ka yi so, ka yi so don Allah. In za ka yi ƙi, ka yi ƙi don Allah. In za ka yi yarda, ka yi yarda don Allah. In za ka yi fushi, ka yi fushi don Allah. Kaga in ka gina wannan abu, na so shi saboda ya so Allah, na ƙaurace masa saboda ya ƙaurace wa Allah. To mutum da ya haka, to shine ranar alkiyama ba za a yi da na sani ba. Amma wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, ya laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani. Allah ya kama Allah.
Amin.
Allah ce ya ibadi, ya ku bayina. Nan wannan aka ce ya ku bayina, ya ibadi, ya ku bayina. Wannan bayin da ake kira a nan bayi ne keɓantattun bayi. Domin Allah a yana cewa bayina duk bayinsa, da wanda ya bi shi da wanda bai bi shi ba, da ma wanda ya ce babu shi. Allah ya san bawansa. Akwai kuma ya bayi, ana ce ya bayina, ma'ana keɓantattu kenan. Kamar yadda ake kira ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. A ce akwai ummatul da'awa, akwai ummatul ijaba. Ummatul da'awa shine wanda aka aiko annabi kirawo su. Tun sanda aka aiko manzon Allah har ranar tashin alkiyama babu wani annabi bayan sa. Duk wannan al'umma ce da aka ce manzon Allah ya kirawo su. Kafiri da musulmi da wanda ya yi imani da ya shiga wannan. Akwai ummatul ijaba, shine al'ummar manzon Allah wanda Ce ya ummatu Muhammad, to ana nufin ummatul da'wa ko ummatul ijaba. Amma galibin an ce ya ummatu Muhammad, ana nufin ummatul ijaba, wanda suka amsa masa. Allah ka ɗauki numfashin ba.
Amin.
To Allah da ce ya ibadi, ya ku bayina. Bayin da ake nufi a nan keɓantattu, su ne waɗanda suka amsa kiran Allah, wanda suka yadda Allah shi kaɗai ne za su bauta masa. Su domin ya ce la khawfun alaikum al-yawma. A lokacin da waɗancan suke cikin damuwa, Allah zai ce zai faɗa wa bayinsa waɗanda suka kaɗaita shi da ibada, suka tabbatar da ubudiyya ga ubangijin talikai, Allah zai ce la khawfun alaikum al-yawma, babu tsoro gare ku a wannan rana. Allah sun ya daga cikin da girma.
Amin.
Allah ka ji gama a wannan Allah ka sanya ba cikin wannan ba.
Amin. Amin malam. Amin.
Allah ya sa muna daga cikin wanda Allah ce la khawfun alaikum.
Amin. Amin.
A ranar alkiyama a ce babu, Allah ce babu tsoro a kan.
Amin.
Wala antum tahzanun, kuma ku ba za ku bakin ciki ba.
Amin.
Kun zo lahira a sa'a.
Amin.
Kun bar duniya a sa'a.
Amin.
Allah dai kuma za ka ci Allah sanya.
Amin. Amin.
Allah ce su waye wa'annan bayi?
No.
Allah ce alladina amanu bi ayatina, su ne waɗanda suka gaskata da ayoyin, wa kanu muslimina, suka kasance masu miƙa wuya ga abin da manzannin Allah suka zo musu da shi, masu miƙa wuya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, suka kasance musulmai. Allah sai ya mana.
Amin. Allah ya mala.
Subhanakallahumma.
Amin.